Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu za mu yi bayani akan haɗin magani, ko kuma in ce wata fa'ida wacce take ƙara girman gaba da tsawonsa da kaurinsa a cikin kwana 3. Kuma wannan hanyar za mu yi bayaninta a cikin siga guda biyu: akwai wanda za a ke haɗa ana sha, akwai kuma wanda mutum zai haɗa ya riƙa shafawa. Kafin mu fara, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da farko abin da mutum zai nema shine za a nemi namijin goro. Mai namijin goro za a samu kamar guda uku, ana son ɗanye ne, yawwa, sai a daddaka shi sosai. Sannan a samu lemon tsami, a raba shi huɗu, za a ɗau kashi ɗaya a cikin guda huɗun. Yawwa, sannan a samu ruwa kofi ɗaya, ƙaramin kofi. In aka samu wannan ruwa za a daddaka wannan namijin goron sosai, sai a zuba shi a ciki, a matsa wannan lemon tsamin da aka raba huɗu, za a ɗau guda ɗaya ne, sai a matsa shi a ciki. Za a bar shi ya jiƙu na tsawon awa 2. Eh, zai jiƙu tsawon awa 2. Yawwa, yanda mutum kuma zai sha shi sai ya ci abinci, kamar da daddare mutum ya ci abinci zai shanye wannan. Eh, haka ma washe gari mutum zai ƙara yi, zai yi haka na tsawon kwana 3. Insha Allahu in dai mutum ya yi wannan zai kira kuma zai ba da labari. Kuma in ya ji mai irin wannan matsalar ma zai ba shi. Sannan akwai na biyun na shafawa wanda shi ne a bidiyo na gaba insha Allahu za mu kawo yanda ake haɗa shi, za kuma mu yi bayanin yanda ake amfani da shi insha Allah. Saboda haka ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora shi. Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.